Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Riyad. Babi na biyu.
Subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muryanta ya mafi na asalin wanda ya yi waƙan daɗi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tas ta gama aikinta, ta jingine komai inda za ta jingine. Sannan ta ɗauki jakanta ta rufe ta goya a baya. Ta sa hannu ta buɗe ƙofan bayan. Haɗa ido ta yi da maza biyu da ke ta sintiri a wajen. Ta ɓalla musu harara. Ta cire binoculars da ke gaban ƙofan bayan. Ta koma ciki ta ajiye, sannan ta gunguro garbage ɗin da ƙyar sabida nauyi. Amma ta daure ta fito da shi. Ko kallonsa ba ta yi ba, sai ma waƙan da ta ci gaba da yi. Abinta ta wuce, ta sauka har ƙasa. Ta zagaya baya inda suke ajiye dattin. Sai da ta jujjuya ganin babu kowa, ya sa ta buɗe murfin bolan ba tare da ta kalli ciki ba ta ce, "You are safe yanzu, you can come out." Kafin ya yunƙuro ta juya abinta ta hau tafiya. Dan sauri take, is already 3:30, by 4 za ta shagon abinci. Gashi this whole drama ya ɓata mata lokaci. Da ƙyar ya iya ya lallaɓa ya fito daga bolan. Sai amai. Duk wani abu da ya ci sai da ya amayar da shi. Sai ƙaƙƙaɓe jikinsa yake. Ya dago zai miƙa mata gyalenta daidai tana shan kwana har ta tafi. He wanted to say thank you. Duk da she's a crazy weak girl. Tana zuba mai datti tana murmushi. But she helped him. Hannun shi ya kai aljihun shi ya taɓa, but bai ji wayan shi ba. Kuma bai san a ina ta faɗi ba. Wallahi kuma shi ba zai duba bolan nan ba. Daidai wani cleaner na gunguro nashi bolan. Da sauri ya ce, "Please ba ni aron wayanka na kira." Bin shi da kallo ganin kamar ba lafiya yasa ya bashi wayan shi. Munir ya kira kafin ya yi magana ya ce, "Munir, ka zo ka ɗauke ni a airport please. Kar ka faɗa ma kowa, kana zuwa ka tambayi wajen zuba bola, ina wajen." Kafin ya yi magana ya katse wayan. Ya ba ma yaron ya zauna a wajen kawai. Feeling terrible sick. Kusan one hour yana wajen. Jikin shi ya ɗau mugun zafi. Ga tsigan jikin shi na tashi kamar zai mutu. Yana zaune a haka ya ji an ce Riyad. Da sauri ya ɗago kanshi da gudu-gudu, sauri-sauri Munir ya taho wajen ya ce, "What happened to you like this? Me kake yi a nan? Na ga datti a jikinka." Tashi yana ƙoƙarin yi ma Riyad magana ya ce, "Someone tried to kill." Kawai ya sume. Da ƙyar Munir ya samu wani cleaner ya zo kawo datti. Aka taya shi ɗaukan shi, suka tafi mota aka sa shi. Sai gida. Bayan ya kira mom an kira doctor. Ta wani special secret gate Munir ya biyo aka buɗe mai. Already ga mutane tsaitsaye. Gwaggo mai babban ɗaki. Ga wata black beauty mata da ke sanye da hijab mai ɗan ƙiba. Mom, Wambai, Waziri, Kabir da su Halilu, Ibrahim da Shu'aibu, Baffa Mujittafa. Dukansu suna wajen da family doctor nasu. Ya yi parking. A gurguje Munir da suka yi wajen. Fashewa da kuka mom ta yi ta ce, "What happened to yaro namu ne? Wa ke son kashe min shi? Daga shigowar shi garin nan? How did they even know ya shigo? Goggo, jini a hannun shi, look. Doctor, do something." Mom ta yi magana tana kama hannun shi. Ashe wuƙan ta yanke shi ɗazu. A tare dukkansu mazan suka cicciɓe shi zuwa wani danƙareren flat na mom. Gwaggo ta ce, "Me ya same shi haka Munir? Jibi jikin shi, me ya faru Munir?" Da sauri Munir ya ce, "Gwaggo, ni ma ban sani ba. But kamar he was attacked ne. Yana ƙoƙarin faɗa min wai ana ƙoƙarin kashe shi. Ya sume, ba wayan shi tare da shi. Babu akwati a kusa da shi. A wajen bola na gan shi da backpack. Yana mota da wani ɗan kwali black. Kafin ya faɗa min komai kuma ya suma." Gammam ta riƙe hannun shi har ɗaki kan wani taskeken gado. Aka kwantar da shi. Doctor ya shiga duba shi, yanda skin nashi da fatan shi ke yin wani ɓaro-ɓaro. Da har wani motsi suke. Yasa ya ce a canja mai kayan jikin nan nashi maza. Ku goggoga mai jiki with clean towel. Allergy ke damun shi. He's allergic to dirt da ƙazanta right from small. Yi sauri please. Fita kowa ya daga ɗakin aka bar Munir da mom. Waziri da sauran duk suka zauna a falo. Ya ce, "Waziri, attacking yaro daga durowan shi ƙasan nan?" A nitse Wambai ya ce, "Call the police. I think sai an bincika airport ɗin, maybe ta CCTV za a gani."
Faduwa gaban Kabir yayi amma ya daure. Yaran shi always do a clean job. He hope ba za su kwafsa shi ba. Fitowa Munir ya ce, "Doctor, an gama." Dukan su koma ciki suka yi. Kabir sai tsaki yake a ran shi. Shi da yake so kowa ya ji haushin shi, amma jibi yanda kowa ke nan nan da shi. Attention ya koma kan shi ma in fact. Skin nashi gabaki ɗaya ya koma so red. Drip aka yi mai fixing da allurai ciki. Doctor ya kalli mom da tafi kowa damuwa a ɗakin ya ce, "An jima kaɗan zai farfaɗo, don sorry, kar ki damu." Dan murmushi ta yi tare da gyaɗa mai kai. Waziri ya ce, "Ki zauna da shi." Gwaggo ta ce, "Ni ma ina nan. Komai za a kawo mai, kowa zai zo ya duba shi. Sai na gan shi. In ga uban wa yake so ya cutar mini da jika. Ban gama kukan mutuwan ɗana ba. Yanzu hallaka min jika za a yi. Wallahi jini na ya fi ƙarfin kowa." Kallon Munir mom ta yi a hankali ta ce, "Thank you, Munir." Gyaɗa mata kai ya wuce ya fita daga ɗakin. Hakan ya rage da Gwaggo sai ita. Dafa ta Gwaggo ta yi ta ce, "Ki tsare yaron nan, ki dage da addu'a a kan shi. Tun ranar da aka haifi Riyad aka ce yana da taurari masu kyau, kuma babban mutum ne shi. Ki duba ki gani, yaron marigayi maza shida, amma shi kaɗai ake so a halaka. Tun yanzu kenan. Ba ma a san waye zai gaji kujerar sarauta ba kenan. Amma so ake a kashe shi. Balle kuma a ce shi ne zai gaji sarautar. Ki tashi tsaye Maryama, sai kin tashi tsaye. Zaman gidan nan ba sai na faɗa miki haɗarorin da ke cikinsa ba. In dai ƙalubale ne yanzu Riyad ya fara gani. Idan kuma ya zama sarki, ya dinga ganin ƙalubale iri-iri kenan har abada. Ki tsare yaron nan. Ki zama idanun shi, kunnuwan shi, uwa uba ki zama inuwarsa da kuma lallaɓinsa." Gyaɗa ma Gwaggo kai mom ta yi, ta kama hannun Riyad ta riƙe gam. Tana kallon shi ta ce, "Gwaggo, me ya yi musu Riyad da ko zaman gidan nan bai so? Na tabbata bai ma son ya gaji kujerar nan, don ba ta gaban shi." Gwaggo ta ce, "Ƙwarai." Mom ta ce, "Shi kaɗai Allah ya bani, shi kaɗai gare ni. Riyad kaɗai Allah ya bani, yau ana ƙoƙarin raba ni da shi." Ƙanƙame hannun shi ta yi ta ce, "Gwaggo, zan iya zuwa bangon duniya saboda Riyad. Kuma na yi alƙawari duk wanda ya ce zai cutar da yarona sai dai ya fara da ni. Don daga yanzu zan zama shamaki tsakanin Riyad da komai na nan duniyan nan. Zan kuma zama inuwa hazo, zan lulluɓe shi na kuma kare shi daga duk wata hari." Sosai Gwaggo take kallon su, sai kawai ta yi murmushi. Ta ɗauki carbi ta ci gaba da ja. Ita ma bini-bini tana tofa ma yaron addu'a aka. Daidai ta shiga wani babban kanti na abinci irin local restaurants ɗin nan. Wata ƙatuwar mata da ke zaune a tsakiyar shagon kan kujera. Ga lalitan kuɗi a hannunta tana ƙirgawa. Ta kalle ta ta ce, "Allah ya so ki baki latti ba." Bata ce komai ba, kai tsaye ta ce, "Ina wuni, Maman Miwa?" Ba tare da ta amsa ba ta ce, "Ni dai je, ga wanke-wanke can na jiran ki." Bata damu da yadda ta mata maganan ba, duk da akwai mutane a shagon suna cin abinci, ta ce, "Bari na yi sallah na je na yi." Bata jira amsanta ba ta wuce ciki can bayan gidan shagon. Bayi ta je ta cire kayan jikinta, ta fito da dogon riga na abayan da ke jakanta. Tana neman gyalen ta tuna ta ba mutumin nan. Tsayawa ta yi cak, sai kawai ta ja gajeren tsaki. Saurin da take ta zo nan ya sa ta manta ba ta amsa ba. Ƙaramin farin hijabin ta saka, ta ɗauro alwala. Ta fito ta samu waje ta yi sallah, sannan ta cire hijabin. Ta sa kan igiya fari ne, ba ta son ruwan wanke-wanke komai ya ɓata mata. Ta je gaban makwarara. Ga wanke-wanke za ka ɗauka na gidan biki ne. Ga manya-manyan tukunyan abinci. Omo ta ɗauka ta tara ruwa a baho. Sannan ta ɗauki wayanta ƙirar Vivo, duk ta cike sikirin. Ta sa earpiece ta danna waƙa. Ta soke wayan a aljihun dogon riga. Ta shiga yin wanke-wanken da sauri-sauri. Duk da tana da kuzari sosai, ba ta da kasala ko son jiki. Wata 'yar budurwa ce ta zo wajen. Ganinta tana wanke-wanke tana waƙa ƙasa-ƙasa, like zero worries ɗin nan, ya sa ta harare ta, ta juya ta fito ta dawo cikin shagon. Ta zo gaban mahaifiyarta da har lokacin take ƙirga kuɗi ta ce, "Wai mama, 'yar gidan HIV ɗin can kike sa take mana wanke-wanke har yanzu? Ba na ce ki sallame ta ba? Ga shi abin da ake cewa ita da mamanta suna da shi." Ba tare da maman ta kalle ta ba ta ce, "Ko 'yar gidan ƙanjamau ce ba HIV ba, ina ruwana? Ko kina da wanda zaki samo da za ta yi min wanke-wanken nan? Ta share ko ina har zuwa ƙaton shagon nan akan 2,000 kullum a duk faɗin garin Kano nan." Bakin yarinyar ta buɗe za ta yi magana, maman Miwa ta ce, Kin ga ki ƙyale ni fa. Na ga dai ni ce na ce ki yi aikin nan, ba yi za ki yi ba. Da sauri yarinyar ta ce, "Mama, ni ƙyamanta nake ji wallahi. Suna da HIV tana mana wanke-wanke." Da sauri Maman Miwa ta ce, "Wai sau nawa zan gaya miki mamanta ke da shi ba ita ba? Yarinyar da take karatun likita? To ko ma tana da shi mai ruwana? Na ga dai ciwon nan a jini yake kuma baya kwarara a cikin ruwan wanke-wanke ko? Miwa, dan Allah ki bani na ƙirga kuɗin nan. Kina ta sa ina ta mance abin da na ƙirga." Tsaki yarinyar ta yi ta wuce ta fita daga shagon cike da ɓacin rai. Kafin wani awa ta gama wanke-wanken nan tas, tukunyoyin har bayansu ta wanke ƙal. Sai ƙyalli suke. Ta share ko ina, ta shigo shago ma ta share tsaf. Sai mopping lokacin 5:30 sannan ta koma baya. Ta sa hijabinta, ta ɗauko jakanta ta goya a baya. Ta fito ta zo gaban Maman Miwa ta ce, "Na gama." Kallonta Maman Miwa ta yi ta ce, "To kuɗin ki ko?" Gyaɗa mata kai ta yi. Kuɗin hannunta Maman Miwa ta shiga irgawa. Ta ce 10K ta bata, ta ce, "Gashi na Litinin zuwa yau Juma'a." Murmushi ta yi for the first time. Don gaskiya she hardly smile ka ganta tana murmushi ko dariya. To sai in tana tare da mamanta. Ta irga kuɗin tas, 10,000 cif cif, ta ce, "Na gode, Allah ya biya ki." Ta juya ta wuce. Kallon Maman Miwa ta bi ta da shi. An ce duk muguntarka ka ji an maka wani addu'an sai ka ji ranka ya soso. Har ta fita waje Maman Miwa ta ce, "Rashida." Da sauri yarinyar ta juyo jin an kira ta. Komawa cikin shagon ta yi ta ce, "Na'am, gani." Kallon sales girl ɗinta Maman Miwa ta yi ta ce, "Sa mata shinkafa da tuwo a take away ta kai ma mamanta." Wani kalan murmushi ta yi da ya sa wani hot dimples suka lotsa a kumatunta. Ya Allah, she look damn beautiful. Da sauri ta ce, "Na gode sosai. Na gode, na gode." Maman Miwa sai kallonta take. Don wallahi today is the first time in almost 3 months da ta fara musu aiki take ganin ta tana murmushi. Yarinyan kam ba dai kyau ba. Ta tabbata ba don cutansu ba, da tuni wani babban alhaji ya aure ta. Kawo mata abincin aka yi a leda ta amsa. Wannan karan sai da ta duka ta ce, "Na gode sosai, Maman Miwa." Murmushi Maman Miwa ta mata ta ce, "Sai Allah ya kai mu gobe." Gyaɗa mata kai ta yi ta fice. Maman Miwa ta bi ta da kallo. Wani zubin she want to be weak, amma kuma in dai kai ba shaiɗan ba ne, you can't be weak to this girl. Ko za ta maka aiki tsakani ga Allah. Ba za ta taɓa ganin abin da za ka yi complain a kai ba. Wanke-wanke take mata tsaf. Ta yi shara, ta yi mopping. Kaga ko ina na ƙyalli. Banda haka daidai da tsinke ba ta taɓa sata a shagon ba. Wallahi ko ƙwayar magi bai taɓa ɓata ba. Duk da kwa ba su da shi. Kowa ya tsane ta, kowa kyaranta yake saboda mamanta. But you look at a ciwo na kan kowa. Za ta gudu ta bar mahaifiyarta ne saboda tana da HIV? No, ba HIV ba, ko HIVB uwarta ke da shi. Uwarta ce. Duk da ma ta ji labari an ce mai kuɗi mahaifiyarta ta aura. But ta je ta yi fasikanci ta samu HIV. Ya koro ta ya ce cikin ba nasa ba ne. Ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "Allah ya kyauta dai." Tafiyan da ta yi zai yi nisan tafiyan inda za ka je ka biya 200 ko 300 kan a daidaita sahu. Amma a ƙafa ta yi tafiyan nan. Tana shiga layinsu ta tsaya gaban wani kemis. Ta irga 65 ta bashi ta ce, "Ga kuɗin maganin, na gode." Karɓa ya ce, "An dawo daga aikin rashi?" Gyaɗa mai kai ta yi bata ce komai ba. Ya karɓi kuɗin yana ƙoƙarin ƙirgawa. Daidai ta jiyo za ta fito wasu maza guda biyu na zuwa wajen. Ɗaya daga cikinsu ya kalli mai shagon ya ce, "Kai Bala, na gaya maka idan kana barin yarinyar nan na shigowa shagonka ba za ka taɓa yin ciniki ba. Ni na ma fasa siyan abin da na zo siya. Yawa kake wallahi gaye." Ya juya har ya fara tafiya. Rashida ta ce, "Ko dabba ya fi jahilin namiji mara ilimi daraja tur. A dai je makaranta a ƙaro ilimi, ƙaton banza." Cak saurayin ya tsaya sai kuma ya juyo ya nuna kanshi yana kallon ta. Ƙur ita ma da shi da ke kallon shi ya ce, "Da ni kike?" Da sauri mai kemis ɗin Bala ya zagayo yana ɗaga marfin kanta ya fito ya ce, "Ba da kai take ba Rashida, tafi gida. Kuɗin sun cika, na gode." Wani kallon kallo ta ma mai kemis ɗin. Ta ce, "Akan me zaka ce ba da shi nake ba, Bala? In ba da shi nake ba, waye ya yi maka kama da jahili a wajen nan?" Wani tahowa gayen ya yi a zuci zai dake ta. Ya ce, "Zan sumar da ke wallahi ki." Da sauri Bala ya tare shi ya ce, "Me haka kai Sani, dukan mace za ka yi?"
Wani kalan dariyan daru Rashida ta yi, ta sauke jakanta da ke goye a bayanta, ta ajiye ledan abincin hannunta duka a ƙasa. Ta nuna kanta ta ce, "Ni zaka daka?" Ta sake dariyan ƙeta ta ce, "Billahi lazi. Yau ka taɓa ni sai dai uwarka ta haifo wani. Zan gwada maka ni da kake gani kamar maza 100 ce a nan. Try me, I will make sure na maka abin da ba za ka so ba. Ba za ka ƙara bin hanyar da nake bi ba." Ta yi magana a zuciye, cike da fushi da masifa da rashin tsoro. Da sauri Bala mai kemis ya kalli abokinsa Sani ya ce, "Please, riƙe shi ku tafi don Allah." Kamal, kama shi abokin ya ce, "Mu je bro, share ta please. Ba riba a faɗa da mace." Rashida ta ce, "Ka san jahili bai da ilimin sanin haka. Wannan da har yanzu ake raba shayin safe da shi a gida? Haba." Wani kalan fuske kan shi ya yi ya kawo mata duka da duka ƙarfin shi. Kaucewa da shi da ta yi da sauri ya samu bango. Ba ta yi wata wata ba, ta ɗaga kujeran da ke wajen na zaman mutum, plastic chair, ta rabka mai a fuska. Ƙafan kujeran ya yakushi bakin shi. Haba, bakin shi sai jini. Ganin jini a bakin shi ya yo kukan kura zai yo kanta. Da sauri abokin shi da mai Bala kemis suka riƙe shi. Ita ma Rashida cike da fitina ba tsoro a zuciya ta ce, "Ku sake shi ya zo. Baka ga komai ba. Duk bakin da zai ƙoƙarin ruin ɗina wallahi sai na fasa bakin. Kai kayi kaɗan ka hana ni sakewa a garin nan. Saboda ka ganka namiji. Akan wani dalili za ku hana ni sakat? Ba zan iya zuwa na sai abu ba. Shaguna nawa na daina zuwa na layin nan? Wannan da nake zuwa yanzu shi ma ku ce ban isa ba. Saboda wani dalilin ku na banza da hofi. Cuta na kan kowa. Babu wanda ya san ƙarshen shi. Yes, mamana na da HIV and so what? Ku bi duniya a sannu. Kai kanka baka fi ƙarfin ka samu cutan ba. Daƙiƙi kawai mahaukaci. Ƙaton banza wanda ake gutsura ma biredi a gidansu. Har yau a kasa da shi da ƙannen shi saboda bai da zuciyar nema. Kar Allah ya sa ka ƙara zuwa shagon siyan abu, jahili kawai. Cika shagon aka yi da mutane saboda yadda Rashida ke zuba mai zagi. Shi kuma yana kokawa da su Bala a sake shi ya dake ta. Ganin yadda ta fasa mai baki. Cikin taron mutanen nan wani ɗan tsoho ya leƙo ganinta. Sai kawai ya shigo cikin shagon ya kai hannu ya karɓe kujeran ya ajiye. Gaishe shi mutanen wajen suka yi. "Barka da yamma, Baba Liman." Cike da hikima na manya ya dubi Sani ya ce, "A yi haƙuri Sani, ke kuma wuce mu tafi." Hannunta ya kama ya ce, "Wuce mu tafi." Ba ta yi musu ba. A kumbure cike da taurin kai ta ce, "Ni jakata." Sakin ta yi yana kallon ta. Ta duka ta ɗauki jakan ta goya a baya. Da ledan abincin ta riƙe hannu tana nishi kamar ƙirjinta zai fashe saboda fushi. Sai kuma ta ɗago a zuci don tana da naci wani zubin kamar mayya. Ta kalli uban mazan da ke wajen. Duk ana kallon ta ta ce, "Baba Liman, ka gaya ma 'yan unguwan nan su kiyaye ni, ni da mahaifiyata. Ba mu shiga gidan kowa mu yi sata. Ba ma shiga gidan kowa saboda yadda kowa ya ƙyamace mu. Ba mu roƙe su kuɗi ba, ban zo na ce wa kowa ya bani kaza zan kai wa mahaifiyata asibiti ba. Don haka su fita daga rayuwata da na mahaifiyata, baba. Su fita na gaya musu. I am enough for mamana. Ni kaɗai zan iya kula da ita. Na yi girma kuma alhamdulillah ina da ƙarfin yi mata komai. Kowa ya fita harkana. Ban nemi faɗan kowa ba, ban shiga hurumin kowa ba. Don haka duk wanda ya shigo nawa ko shi waye wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare. Ka gaya musu, Baba Liman." Ta yi magana with a sound warning. A hankali tsohon ya ce, "Ya isa." Wucewa ta yi fu ta fice daga shagon. Kowa na wajen jikin shi ya yi sanyi. Wanda ke da shago kusa da na kemis ya kalli yaron ya ce, "Ku daina abin da kuke yi. Mutanen nan ba a kan ku suke zaune ba. Wallahi Allah zai iya saka musu. Shi dai cuta na kan kowa. Yau ɗauka fasikanci matan nan ta yi ta samu. Allah masani. Amma ina mai tabbatar muku gulma, keta rashin mutunci da sa ido da menene menene kuke wa matan nan da ‘yarta kaɗai ya kori zunubinsu." A nitse Baba Liman ya ce, "Mu ji tsoron Allah. Mun ƙyamaci mutanen nan shi kaɗai ya isa. Wallahi ku daina takura musu kar Allah ya kama ku." Ya wuce shi ma ya tafi. Da sauri Bala ya ce, "Ni ma kada ka ƙara zuwa mini shagona, ka je wani kemis ɗin." Tsaki Sani ya ce, "Ka dinga shigan mata ko za ka mutu iyayenka dai da muka sani Ba za su taɓa barin ka auren tijararriyar yarinyar mai ƙanjamau ɗin can ba. Yayi maganan yana ficewa daga shagon, abokinsa na binsa. Gidansu na wajejen ƙarshen layin. Wani ɗan ƙaramin gida ne sosai, ciki da falo ɗaya ne. Sai bayin da kicin a tsakar gidan suke girki. Ko ina ƙalƙal a gidan. Mai da ƙofar ta yi ta rufe ta sa sakata. Ta sauke ajiyan zuciya. Sannan ta yi murmushi don bata so mama ta gane ranta ya ɓaci. Daga nan zaure ta ce, "Mama, na dawo." Ta yi ciki da gudu. Labule ta ɗaga, maman na zaune kan dadduma. Ka ganta kamar su ɗaya sak da Rashida. Ita ma tana da haske, but ba kamar Rashida ba. Ba ta da ƙiba ko kaɗan, ta rame ta bushe sosai. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.